ya jirkita abin, ya yi magana ana ta cewa shehin malami, shehin malami. Mantaran da muka yi magana a nan cewa fa suke yi Professor Ibrahim Makari bai cancanta ya yi magana akan hadisin manzon Allah ba. Me ya dalili? Shine Professor shi masanin larabci ne da duniya ta sallama cewa ka san larabci. Allah kuma ya ce Qur'anan Arabiyya. Sai suka ce shi bai kamata ba, ai abin da ya sa larabci ya karanta bai karanta fannin hadisi ba. To dan Allah shi mutum shi me ya fannin sa? Me ya karanta? Ko fannin agogon ma bai karanta ba. Ko fannin agogon ba muna faɗi. Ya ishe ku abin lura kwanan nan kadiyar da take ta faruwa, mas'alan malaman hadisi game da maganan zanniyus subuti da qat'iyyus subuti, wanda kadiya ce wanda Professor Ibrahim Makari ya yi jawabi game da hadisan Annabi Muhammad. Bayan ya yi bayani, ɗaya daga cikin malamai wanda yana zuwa nan Bauchi Cirani ya yi tafsiri, ya zo shi ma ya yi bayani akan magana. A lokacin da yana gabatar da tafsirin Cirani ya yi wannan bayani. Bayan ya gama yin bayani, yi magana wanda abin kunya, duk ɗalibin ilimi ya san cewa wannan wato ba zai ɓuya ma wanda yake wato mallahu adna hazzun min ilmin hadisi ba, balle wanda yake da'awan cewa shine masanin hadisin Afirka. Zai yi mamaki. Yayi maganganun da gabaki ɗaya duk ɗalibin ilimi sai ya ga cewa a shi dama wane dama haka yake. To amma daga baya sai zo ya yi itirafi ya ce wannan abin mu ma mun san shi, amma me dalilin inkari? In ka san shi kai inkari ya nuna cewa ashe da gangan kai kenan. Kawai shi kenan kungiyanci yakan sa kai inkarin abin da a fanni na ilimi ka'ida ce, wato sabitin ka'ida ce sabita wanda kowa ya santa, hatta ɗalibin ilimi. Kai ka ce ka shekara 20 kana karantar da kadiyan, amma kuma ka dawo kana inkarinta bayan shekara 20, wanda har yasa aka gayyara abu, aka gayyara abu. Abin da ba mamaki, sai gashi lokacin da kowa yana ganin cewa wannan kadiyya ce wacce take kawai babu laifi a tattauna ta ta ilimi ne, profeso ne da profeso su tattauna ilimi ne, amma an fahimci cewa profeso wani dai ya samu zamiya, ya samu zalla, ya samu tuntuɓe, ya samu rauni a fannin ilimi, la'alla san zuciya da ƙungiyanci ya ja shi ya faɗi a gefe. To sai gashi kuma abin mamaki, har wanda ma ba su da faɗi a fannin ilimi, wanda gabaki ɗaya ba a musu shaida da wani abu na ilimi ba, ba su da shay'un minan nazari a wannan fannin, har sun zo suna sa baki. Abin da zai baka mamaki, sai ga wani bawan Allah ana ce mishi Malam Buruntum, da ya tashi kawai sai ya ɗauko kadiyan gabaki ɗaya sai mai da ita kan Shehu Tijjani. Sai ya ɗauki kadiyan gabaki ɗaya ana tattauna fannin ilimin hadisi, kadiyar da malamai sama da shekara 1000 sun tattauna ta tun kafin haihuwar Shehu Tijjani da kusan shekara 700, amma saboda ƙiyayya na waliyan Allah sai gashi ya ɗauko kadiyan ya dawo da ita akan cewa ai dama haka kan suke, suna ƙarya ta hadisai, suna kaza, suna kaza, a jin su mafarki ne. Ana magana da ilimi, abin kunya, shi fa runtun din da ya zo magana bai iya bambance menene zanniyu thubuti da khabarul ahad, bai iya bambancewa. Wanda da ya tashi faɗi a ka'ida tun da ya kawo zanni, ya kawo khabarul ahad, khabarul ahad to zai kawo kuma qat'iyyu thubuti, amma sai ya gagara yin mu'akasa, sai ya kawo ya ce khabarul ahad, khabarul ahad, wanda wannan kuskure ne faɗin hakan ma. Kaga alamun cewa jiya a gidan rediyo ya ji ana tattaunawa ne. In dai karantawa yayi zai iya faɗin sunan abin da kyau, bai iya bambance zanniyu thubuti da qat'iyyu thubuti, amma ya jirkita abin, ya yi magana ana ta cewa shehin malami, shehin malami. Mantaran da muka yi magana a nan cewa fa suke yi Professor Ibrahim Makari bai cancanta ya yi magana akan hadisin manzon Allah ba. Me ya dalili? Shine Professor shi masanin larabci ne da duniya ta sallama cewa ka san larabci. Allah kuma ya ce Qur'anan Arabiyya. Sai suka ce shi bai kamata ba, ai abin da ya sa larabci ya karanta bai karanta fannin hadisi ba. To dan Allah shi mutum shi me ya fannin sa? Me ya karanta?
Ko fannin agogon ma bai karanta ba. Ko fannin agogon ba muna faɗi na abin da ya shaida sai ce dan kunnen ne kansa bai jiwa da cirewa ba. Da kansa ya shaida ba kansa. Amma an zo ana magana na ilimi ko zo an ce malamai su yi shiru, amma shi kuma yi magana a karamar Allah. Wa'azin TikTok daban, ilimi kuma na ka karanta ka buɗe littafi daban. Ba a taɓa jin ka ɗauko ayan Alƙur'ani ka biya ta ko wa'azin TikTok ɗin ne karanta Alƙur'ani sai ka ce a ina ba yan Allah zai kai ka wajen annaba, wai bai san wannan. Wannan wa'azi ne. Je ka tara tsofi a tasha in suka fara ma irin wannan wa'azin wallahi sai kai mamaki. Domin sun yi yawon duniya za su gaya maka kaza ya faru a gabanmu, kaza a gabanmu wane kaza Allah ya masa kaza. Irin wayannan labaran TikTok din ba shi ne sa mutum in yana ganin yana wa'azi da cewa shi ma ya zama malami, ƙirji na ya buɗu, zan faɗi komai zan ci dubu, ba haka ake yi ba. Muna jan wato sako da babban murya, kuma wannan saƙon ta isa ga duk inda ya kamata ta je. Idan har jahilai suna cuɗanya gaskiya da ƙarya, suna shigo da wanda suke bari ai a fannin ilimi, to za mu iya zara takwabin hujja mu bi mutum sun ka sun ka sai mun tona mai asiri. Ta inda za ta kai ga cewa wallahi a ɗaliban islamiyya in sun ganka sai sun rufe ido don kunya. Saboda me yasa? Ka zarce ka kai wajen da ba hurumin ka ba ne ba. Kuma wannan abin ba zai sa ta ba. Yanzu ana watan Ramadana ne, bayan watan Ramadana ku jira jerin gwanon karatuttuka insha Allah, wanda jerin gwano ne na karatuttuka daban-daban. Duk wa'innan kadayan sai mun bi takardu mun kaɗe su. Ba za a bar abu ya tafi irin wannan har jahilan da ba su san fanni ba su suna saka ba su suna hagaga suna kafirta mutane. Kadiyar da abin da har yanzu muna kira ga mutane, kadiyar nan zanniyu thubuti qat'iyyu thubuti, ana ta cewa wai hadisan annabi duk zato ne. Wannan ba abin da ake nufi ba kenan. Ka'ida ne na malaman usul wajen tabbatar da kowane labari ana bin maratib ne guda huɗu. Suna da abin da ya shafi alwahmu, suna da abin da ya shafi ashakku, sai azzannu, sannan na ƙarshe shine al-yaqin. Idan an ce alwahmu, alwahmu ana wato shine maganan da ya zamto wahami, ɗimuwa kenan. Wannan ɗimuwan a Hausa shi ake nufi da kokonto, alwahmu. Alwahmu shine maganan da a cikin 100 ba bai samu kaso 50 ba. Misali kana tunanin gaskiyan bai kai kaso 40 ba zuwa ƙasa ko 50 zuwa ƙasa. Sunan wannan alwahamu, magana ne wanda akwai ɗimuwa cikinsa. Magana na biyu shine ashakku, wanda shine kokonto. Shi kuma ashakku a wajen malamai suna nufin shi ne dukkanin maganan da ya 50 kana taraddudi, haka ne ko ba haka ba ne. Gaskiya ya ɗauki kashi 50, saɓanin haka ya ɗauki kashi 50, to sunan shi ashakku. Idan an ce azzannu, azzannu a wajen malamai na usul yana nufin maganan da ya samu rinjaye akan ƙarya. Ya zama to na faɗi magana amma ina ganin kaso 70% gaskiya ne, kaso 80% gaskiya ne, kaso 90% gaskiya ne, sunan wannan azzannu. Shi yasa ce kad zanniyu thubuti. Amma idan an ce alqabu al-yaqin, shine labarin da ya zama 100% haka yake, sunan wannan alqabu ko al-yaqin. To sai suka kasa hadisi zuwa gida biyu. Mutawatirin hadisi za su ce masa qat'i thubut, ma'ana 100% wannan haka yake annabi ya faɗe shi. Amma wanda bai samu darajar 100% ba sai su ce mishi zanniyu thubuti. Zanniyu thubuti ma'ana annabi ya faɗa amma kuma ba shi da ƙarfi kamar wancan qat'i thubuti. Ba ana nufin wai annabi ya faɗa jita-jita ko kwankwanto kwankwanto bai suke so su murna abin jahilci ya sa ya zaci azzannu kawai ma'ananta guda ɗaya ne, kuma ba su san menene azzannu a wajen malaman fanni ba. Wannan shine abin da yake wajen malamai, sai suka ce qat'iyyu thubuti zanniyu thubuti. Shi yasa an ka tafi zaka ga yanda suke ɗaukan dilala da dalalar yaya take nufi. Alqur'ani kansa zaka karanta alqur'ani a ce maka wannan zanniyu dilala ne, wannan qat'iyyu dilala ne, ana nufin ko jita-jita kenan. Ka'ida ce ta malamai. Abin da yake kawo irin wannan illan shine wanda su san ilimi ba su sa baki, sai su yi amfani su habi duk wanda bai tare da su. Idan kana son ka yi nasara hatta akan makiyinka, to ka masa adalci.
Mafi haɗarin da yake cutar da mutane a yau shine rashin adalci. Idan mutum ya zama azalimi jahili, to zai zamto yana zaluntan kowa da kowa. Amma wannan ba abun mamaki ba ne idan irin su Buruntum suna iya buɗe bakin su su soki Shehu Tijjani, wannan dama haka ya kamata. Amma ya ishe shi ishara, iyayenka sun san waye Shehu Tijjani, shi yasa suka sa maka sunan Shehu Tijjani don neman albarkan Shehu Tijjani. To kaga koyaye ne dole a ce wa mijin iya baba, domin dai Shehu Tijjani sunansa ya yi amfani har ya zama kaci arzikin sunan a gidanku. Saka muna gode wa Allah, Allah ya ba mu albarkacin su. A hakika bayan Allah, Allah ya jarabce su da masu inkari. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya sha har ya kai ga yana ba da labari a cikin kwanakiriya da irin abubuwan da ya faru da shi masu haɗari, wanda ta kai ga cewa yana faɗin cewa mazzaqu jildi jiharan, mazzaqu jildi jiharan, akhrajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu taha jinani. Ya kai ga cewa ana jifa na, ana suka na, ana keta mun kaya, duka an mun a cikin mutane ba dan kai ba kawai saboda na ce na zabi Annabi Muhammadu. To inkari ga bayin Allah wannan al'adan Ubangiji lokacin sarki. To shi yasa Allah yake faɗin mamaki ga wanda suke inkarin Annabi Muhammadu. Wato kan gaskiya kuna ha'i wajen kuna neman karkatar da shi. Idan an ce iwaj shine karkatan hanya, awaj shine karkata abin da ya shafi gini. Shine Allah ya ce tabghuna ha'i wajen, kuna neman ku karkatar da hanyar gaskiya zuwa antum shuhada, ma'ana antum ukala, kuna sane ba jahilci ba ne yasa kuke haka, da gangan kuke yi. Allah ya ce to tunda kuna yin haka da gangan ne, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ku sani ku shaida Allah shi ma bai rabkana ba akan abin da kuke yi, yana sane da abin da kuke zai hukunta ku akan shi. Kamar yadda mutum ya kau da kai yana sane yake yin abu akan ganganci, to zai hukuncin Allah daidai gangancinsa. Allah ya tsare mu. Na
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.